Yanda wani matashi ya je Libya a ƙafa. Wannan labarin ya tashi hankali na sosai. Kada ku wuce ba ku kalla ba. Ku tsaya mu kalla a tare da ku.
Akwai wani abokinmu wanda muka taso tare, kusan dai aboki ne sosai, tunda kusan ana yara gida ɗaya ake kwana, tunda duk unguwa ɗaya maƙota ne. Lokacin da aka ɗan fara girma, kawai sai ya tafiya ya bar gari. Wani mutane a gari ma ana ta tunanin ko ɓata'i ko ɓataye ko waye, an gama cigiya dai har ta kai ma aka haƙura da shi. To ashe shi barin ƙasa iya tsallaka Libya. To da daɗewa, bayan shekaru da yawa, don aƙalla an za a iya yin shekara kusan 5 ko 6 ko 7 ma, kawai sai ya dawo. To da ya dawo, duka mu abokanansa na kusa da shi duk sai mana babura sababbi fifil. Aka yi ta murna, ana ta zance, ai wane ya dawo, wane ya dawo, wane ya yi kuɗi, wane ya yi kuɗi, wane ya yi kuɗi. To bayan ya gama wannan rabon babura, mu da muka kasance abokanansa na kusa da shi mu uku, sai kira mu, sai ke gaya mana cewa to shi fa ba zama yi ba, zai koma. Ya kamata a ce mu zo mu koma da shi, saboda gaskiya a garin Libya ana samun kuɗi sosai. To a wannan lokacin mu kuma ba wata sana'a ake ba da irin ana buga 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 haka. Yanayin yadda ya kwaɗaita mana tafiyar da yanayin yadda ake samun kuɗi, sai muka kwaɗaita sosai da abin. Aka shirya tafiya da komai, aka sa rana, komai da komai, muka tafi. To mu ba mu sanya tsarin tafiya yake ba, ni musamman ni ban taɓa barin Kano ba, tunda nake ban taɓa barin garin Kano ba sai wannan lokacin. To muka zo muka tafiya, muka hau mota zuwa Nijar, wani gari Arlit. Da muka je Arlit, to ba mu san ita wannan tafiya zuwa garin Libya a ƙasa za a yi ta ba. Mun je wannan garin Arlit, muna zuwa sai ce to yanzu tunda mun zo Arlit, wanda ya san takalminsa yana da nauyi to ya cire takalmi ya sai silifa, saboda za a yi tafiya ne a cikin Sahara. Ce kamar tafiya cikin Sahara? Ya ce eh, ai a ƙasa ake yin tafiya, tunda ai ba passport ne, za a shiga garin ne illegal, don haka dole a ƙasa ake tafiya. To fa sai aka ce bayan gama mana wannan bayani, muka sai silifa wanda za mu shirya tafiyar ƙasa da shi kenan. Sai aka ce to kowanne ya sai ruwa a jarka irin 4 lita ɗin nan, ka sai ruwa wanda za ka rataye, sannan ka sai dabino shi ma da aka rataye kamar kwano biyu ko uku. To aka zo, ina jin a shi kansa wannan Arlit ɗin kusan kwanan mu ina jin ya kai, in ban manta ba zai kai 2 muna wajen. Sannan ba fataken da zai tafi da mu, wani ne zo, suna ce mai ba fataki, a raƙumi zai zo, shi zai zo ya ja ku ayari, ko yana tafiya a saman raƙumi ko kuma kuna bin sa. To bayan ya zo aka ce to ba fatake ya zo, za mu shirya tafiya, za a fara tafiya. Bayan sallar isha muka fara tafiya, ba mu tsaya huta ba sai da tsakar dare ya raba. To ita wannan tafiyar akalla mun tafi ne maza da mata da yawa, don ina tunanin za mu iya kai akalla mu 70 ba kaɗan. To ita dai wannan tafiyar ina tunanin tun a na kwana ɗaya, wato in gaya ma gaskiya, ido ya fara raina fata. Saboda wannan tafiyar, in kana jin abin da ake cewa yankin azaba, ake cewa tafiya yankin azaba, da zaka ji Bahaushe yana tafiya yankin azaba, to sai kayi wannan tafiyar a nan zaka tabbatar da cewa eh, ashe tafiyar ita yankin azaba ce. Muna wannan tafiyar, muna wannan tafiyar, ina tunanin bayan kwana 3 muna wannan tafiyar, muni muna tafiya, idan aka ce kamar irin bayan sallar isha wajen ƙarfe 9 ko 10, tunda kiyasi kawai ake na ba tunda ba sanin lokaci aka yi ba, kawai zai shi wannan ba fataken, tunda baya magana da kowa, kawai zai tsaye da raƙuminsa. In ya tsaya, to a inda ya tsaya a nan za a kwana. Idan gari ya waye da asuba, ba wanda zai tasa, sai dai ya ce a tashi. To wanda ya tashi ya tashi, wanda bai tashi ba to kawai za a ci gaba da tafiya. To a haka ake ta wannan tafiyar, ana yi ana yi. Ni dai ina jin a wannan tafiya da aka wajen kwana 5 muna wannan tafiyar, na ga wannan ruwan ma fa da ɗauka ya min yawa. Sannan shi wannan dabinan shi kansa ya min nauyi. Na ɗibi wannan dabinan na watsar, na ɗibi ruwan na tattalar iya wanda nake ganin zai iya, saboda ita tafiyar ba za ka ci abinci da tunda babu ma abinci. Dabino shine abincin ka, sai ruwa. To dabinon sai dai ka ci ɗan kaɗan, sannan ka ɗan kurɓi ruwa kaɗan, saboda in ka ci dabino da ka sha ruwa da yawa, cikin ka zai kulle. Kuma idan ka faɗi babu wanda zai taimake ka. Idan ka faɗi ko babu wanda zai iya taimakon ka, sai dai a tafi a baka a nan gurin. To haka ake ta wannan tafiyar, ana yi ana yi. Bana mantawa lokacin da muka yi kwana 8 muna wannan tafiyar, muna cikin sahara muna tafiya, kawai sai ga wani mutum, muka ga wani mutum ya bushe ya zama ƙwarangwal. Ka ga shi dai normal gashi mutum, amma ya bushe jikinsa gaba ɗaya, babu alamun ka cewa irin akwai tsoka a jikinsa, ko ina ƙwarangwal, amma na da rai. Muna cikin sahara muna tafiya, kawai sai ga wani mutum, muka ga wani mutum ya bushe ya zama ƙwarangwal. Ka ga shi dai normal gashi mutum, amma ya bushe jikinsa gaba ɗaya, babu alamun ka cewa irin akwai tsoka a jikinsa, ko ina ƙwarangwal, amma na da rai.
Da ya gan mu irin ya taso ɗin nan da farin ciki da murna, da ya tako ɗaya biyu kawai sai ya faɗi. Wallahi abin da zai baka mamaki, babu wanda ya kalle shi, saboda takai takai ake. Kai ma a karan kanka baka, kai a karan kanka kana fargabar a wannan tafiyar zaka iya mutuwa, saboda tafiya ce zaka riƙa ganin gawawwaki na mutane akan sahara a bushe sun mutu. Wato wannan tafiyar akan sahara haka zaka riƙa ganin gawawwakin mutane a bushe, sun bushe akan sahara na mutane wanda a irin wannan tafiyar suka mutu. To muna wannan tafiyar, bayan mun kai kwana 10 sai muka fara ga hango wani gari mai wuta ce, sai aka ce ainihin shine Algeria. To da muna ta farin ciki, mun zata ko mun zo garin, sai aka ce ai ba Libya ba ne, Algeria ne. To sai muka yanke ta gefen garin. Lokacin da muka kwana 14, a kwana 12 ne muka fara hango dutsen Libya, muka fara hango shi daga nesa. A wannan tafiyar da muke, wato lokacin da muka kwana 12 muna hango shi, kai ka ce idan muka yi tafiyar wuni ɗaya ma za mu je inda dutsen yake. Amma sai da muka yi tafiyar kwana 4 kafin mu karasa inda wannan dutsen yake. Bayan mun karasa gurin wannan dutsen, to shi kuma wannan dutsen idan ka je sai ka tsallake shi, sannan idan kuka gangara, to daga nan ma sai kun kusan wuni ko fin wuni kuna tafiya, sannan za ku shiga garin Libya. To a nan ne mun zo wajen da za mu tsallaka, kawai wata mata ta kama dutsen za ta wannan, kawai sai ta faɗo, sai ta karye a cinya. Wallahi na gaya maka babu wanda ya kalle ta, wa irin ko a taimake ta ko a wajen aka wuce aka rabu da ita. Saboda ita wannan tafiyar ba a taimako, ba magana taimako. Idan ciki ɗaya ka fito kai da mutum, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, a wannan tafiyar ba a taimako, saboda tafiya ce wadda kai a karan ka kayan rai da tsammani na rayuwa. Bayan mun shiga garin kwana 14, to babu yadda za idan ku shiga garin Libya ku shiga garin, saboda illegal aka shiga, ba za ku shiga garin direct ba, dole za ku ɓoye ne a gefen gari, sai magariba ta yi za a zo a riƙa shigar da ku da ɗaya da ɗaya da ɗaya da ɗaya za a riƙa shiga da ku cikin garin. Don aka shiga akwai hotel ɗin da za a kama, sai akwai hotel ɗin da za ku je ku zauna, akalla sai kun yi sati ɗaya a cikin wannan hotel ɗin, ana ba ku magunguna, ana treating ɗinku dai, ana ba ku magunguna da abinci da dai waye, ku dawo hayyacinku. Saboda lokacin da in aka shiga garin nan za a ga mutane inda ka san an kwato su daga yaki, duk kiba ka sai ka rame. Da wannan abubuwan ma da duk suka faru, to ba fa a nan gizon yake saka ba. Wato shigan mu garin, abin da ya kai mu garin, a nan bala'in yake. Saboda mu ya ce mana za mu je mu kasuwanci yake, business ake, ashe ba wannan yake a wannan garin damfara, mu ba mu sani ba. To shi ashe abin da ya dare shi wani balarabe ne, ya sai da gidajensa da kadarorinsa komai, sai ya haɗa kuɗin guri ɗaya, sai yake neman wani malami wanda zai mai kuɗi, sai ware wani ɗaki a cikin gidansa, sai ce in dai an cika masa wannan ɗakin da kuɗi, duk wanda zai cika mai wannan ɗakin da kuɗi ta hanyar sihiri ko tsafi, to ga kuɗinsa ya tattara gaba ɗaya tafi da shi, amma yana da sharaɗi, zai tsaya a kanka, in dai baka cika wannan ɗakin da kuɗin ba zai harbe ka. Shi kuma wannan abokin namu sai ce zai yi wannan kuɗin, mu ba mu sani ba. To bayan dawowar da bayan ya ce zai yi abin, sai ba su lokaci, shine sai ya dawo Najeriya. Da ya dawo Najeriya sai ya haɗa abubuwan da idan ya je zai iya damfarar shi wannan balaraban kuɗin. To dawowar da a lokacin sai zo sai wani abu a kwalba a kasuwar Kurmi, a cikin kwalba yake kamar turare dai, kamar chemical dai, gashi da su ja da da komai, sai tafi da su. Muna zuwa, bayan mun zauna a hotel, sai yake buɗe mana aiki, shi ba fa business yake ba, gafa abin da ya kashi garin da haka mu taya shi mu bashi gudunmawa wannan abu. To tunda shi ya kai mu ba inda muka sani ba yadda za mu, babu yadda muka iya, tunda shi ya ɗauke mu ya kai mu gari, shi ya mana kuɗin mota, shi ya kuɗin hanya, shi ya kai mu ba wanda muka sani, shi ne uwan mu, shi ne uwan mu, kaga duk abin da ya ce dole mu. To bayan kwana 2 ne ko 3 a garin, aka sa rana, ya sa wannan balarabe rana a matsayin zai je gida ya masa wannan kuɗin. Na gaya ma ya ɗebe muka tafi, muka riƙe masa jaka, da yake yana da gashi irin yana ya tara gemu irin ya kai kasan ba kamo bi gemu haka ya tara, ya sha irin ya sa irin wannan, me ake ce mata, rigar nan Pakistan, ya sa irin rigar nan Pakistan, ya yi rawani da komai, kan shi zaka ce irin babban shehu, ka gane? Aka je muka tafi, muka mota muka tafi. To inda shi za mu je gidan wannan balaraban irin a bakin ruwa yake, dole sai kun hau kwale-kwale an tsallaka. To muna zuwa bakin ruwa muka tsaya, shi kuma wannan balaraban ya turo wanda zai ɗauke mu ya tafi da mu zuwa gidan da za a yi wa shi wannan balaraban kuɗi. Aka ɗauke mu ana zuwa, muka shiga, suke magana da balarabe, tunda shi yana jin larabci, mu kuma kaga ba larabci muke ji ba, sababbin zuwa ne. Sai ke tambayar sa, shin an gaya maka ka'idoji na? Sai ce eh. Sai ce masa, to wannan ɗakin Za mu shiga da ni da kai. Abin da nake da buƙata, ga jaka nan cike ta take da kuɗi, duk wasu kuɗaɗe na suna ciki. Ka cika min ɗakin da kuɗi, dan idan ka cika min ɗakin da kuɗi, ka ɗauki jaka ka tafi da shi. Amma fa idan baka yi ba, to ni zan harbe ka, zan tsaya akan ka. In dai baka wannan kuɗin ba, to zan harbe ka da bindiga. In baka wannan kuɗin ba, to zan harbe ka da bindiga. Yace an gaya masa shi duk ka'idoji kuma ya ji zai yi. Balarabe ya ce to ba matsala. Muka tsaya a haraba ake cewa ko irin haraban nan, muka tsaya muna jiransa da irin wannan. Suka shiga ciki da Balarabe. Da suka shiga ciki da Balarabe, yadda yake gaya mana, duk da mu ba gani muka ba. To da ya shiga ciki, ashe shi wannan kwalbar da wannan abin da ya siya cikin wannan kwalbar a kasuwar Kurmi mai kama da turare ko chemical ne a ciki, ɗan irin mitsitsiyar kwalbar nan, to ɗan mitsitsi ne a ciki. To ashe shi idan ya buɗe wannan kwalbar, yana buɗe ta in ta sakan 4 ko 5, in ya rufe ta, to shi wannan Balaraban zai bacci. To shi kuma ashe wannan hikima tasa ta tafiya da wannan jadayalan, da ya tashi ya ce da ya shiga ciki sai ya buɗe farin kyalle, sai ya zazzage jadayalo, irin kai masu kulla kenan, sai ya zazzage jadayalo akan wannan farin kyallen, sai ya ɗauko da ɗan yatsansa haka, sai ya shaƙa a nan, sai ya shaƙa a nan. To shi wannan jadayalo idan ka shaƙa a nan, ka shaƙa a nan, to ko da ka buɗe wannan chemical na cikin wannan kwalba, to kai ba za ka yi bacci ba. To da yawan nan abin ya buɗe wannan kwalba, shi dai Balarabe yana kansa da bindiga, yana jira idan bai kuɗi ba ya harbe shi, in yayi kuɗi ya tafi. Kawai Balarabe zuwa minti 5 da ya buɗe wannan kwalba, kawai bacci ya ɗauke shi, sai ya rufe. Mu dai muna waje muna jira mu ga me za ta wakana, tunda mu san koyi ba, mu dai mu aka yi kama gari. To kawai can sai gashi ya fito da wannan jakar da kuɗi. Yana fitowa, bodyguard din suka yi larabci, yadda yake gaya mana cewa tambayar suke yana ciki, sai ke gaya musu cewa ai yana ciki, ya masa kuɗin yana ciki, shi ma ya ce amma su jira ga nan zai fito. Kawai sai ce mana mu zo mu tafi. Kawai aka ɗauke mu a mota, aka yi bakin ruwa, aka tsallakar da mu a kwale-kwale, muka mota muka dawo ta. Wato muna da cikin hotel, irin an kunna irin labaran nan, kawai sai gashi an fasan ɗin bidiyoyi, irin wanted ana nema, irin CCTV kyamara ta ɗauki bidiyoyin mu gaba ɗaya, irin wanted ake nema. To fa a nan hankalin mu ya tashi, saboda na farko babu yadda za a yi, tunda ba da biza mu aka shiga garin ba, ka fita ta hanyar jirgi ko ka fita ta hanyar mota. To aka yi cirko cirko, mu dai hankalin mu ya tashi, musamman ma ni na ce ni fa magana ta domin Allah, ni di yadda za a yi, ni kawai a sanya za a yi da ni na da Najeriya in da Kano. Aka sanya zaya, aka yi ta waya, aka yi ta waya, saboda su kamar su wancan abokan na sun fi ni rashin tsoro gaskiya. Aka sanya za a yi, sai aka ce to di yadda za a yi a samu wani bafatake ne wanda ya da zai dawo Arlit kenan cikin Nijar. A sanya za a biya shi kuɗi, tunda an samu kuɗi, tunda tafiya kafa ba zan iya ba, tunda bai mu fi sati da zuwa ba, a ɗora ni akan raƙumi a dawo da ni.